In har da gaske kake, na baka nan da kwana 2 ka fito. Ƙwarai kuwa.
Na ka san ki toha min asiri, ki biɗo min kuɗi 200,000. Ban ba haka ba, wallahi asiri na shi na to.
Na shiga uku na. Idan ba kaina kake so na sayar in tattaro kuɗin na baka ba, ina zan samu waɗannan maƙudan kuɗin?
Ba na yawon banza, ka kuwa ba wanda zai kalle ni mun kallon wata.
Kar ki zage ni, kar ki zage ni, kuma kar ki saki ki zage Asma'u, na gaya miki.
Kar zagi Asma'u da in ya zagi Asma'u, me za ka yi? Sai me za ka yi? Duk duniya kowa ya san Asma'u gantarkiya ce. Kwararo kwararo na zage ta, kuma idan har ina rayu Samira, kai da Asma'u sai dai kallon.
Wai kai Kamalan Sani, wani irin matsiyacin mutum ne kai? Ina ce nan duk sai da muka gama komai da komai da ku, yanzu to me? Wai wani irin abu ne wannan kake yi ne?
To bari in buɗe. Abin da atta da ni nan ne batun haƙƙin ɗiyan gada a gare ku. Tun da marayu suke, kuma wallahi gadon suna gare ku. Shi na zo ku ba kamun mu samu abin da za a kula da ɗiyan.
Amma ku Malam Sani, an yi tsohon banza. Yanzu mu zaka kalla ka ce wai ka zo karɓan haƙƙin 'ya'ya? Mu ɗin?
Hajiya, ni a tsohon banza?
Wato yanzu iskancin naka ma har ya kai ka turo mun uban ta ya zo ya ƙwanƙwasa mun ƙofar gida.
Iskanci. Waye ɗan iska?
Waye?
Sorry sir, dama an ce zan zo in yi signing.
Sai kuma aka ce miki ana ake signing. Get out! Ku fita na ce!
Garwashi.